Yayin da aikin ƙidayar jama'a da gidaje na ƙasa da aka shata gudanarwa a baɗi ke ci gaba da karatuwa, hukumar ƙidaya ta ƙasa ta duƙufa ga ɗaukar matakai daban-daban da manufar wayar da kan jama'a game da wannan muhimmin aiki. Tattaki a ƙasa na ɗaya daga cikin hanyoyin da ofishin hukumar ƙidayar ta ƙasa reshen jihar Zamfara ya shirya da manufar isar da wannan saƙo ga dukkanin dangogon al'ummar wannan jiha. Tattakin, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin hukumar ƙidayar ta ƙasa da hukumar wayar da kai ta ƙasa wato NOA, ya dai soma daga hedikwatar hukumar ta NPC da ke nan Gusau da bi wasu manyan titunan gari har zuwa kan wurin sarki, inda kuma ta tuƙi a babbar tashar motar Gusau. Kwamishinan tarayya a hukumar ƙidaya ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Muhammad Muttaka ne, ya ce tattakin wani ɓangare ne na faɗi tashin da hukumar ke yi na ganin an wayar da kan jama'a yadda ya kamata kan wannan muhimmin aiki na ƙidaya da kuma nauyin da ya rataya a wayansu ta wannan ɓangaren.
Lokacin da duk malaman ƙidaya suka zo, su tsaya su saurare su, su ansa tambayoyin da za a yi masu, a rubuta a wuce, yini guda ne kawai. Muna fatar za a ba mu kyakkyawan haɗin kai.
A nashi ɓangaren, daraktan hukumar wayar da kai ta ƙasa wato NOA reshen jihar Zamfara ya ce za su ci gaba da haɗa gwiwa da hukumar ƙidayar ta ƙasa don tabbatar da isar da wannan saƙo a dukkanin lungu da saƙo na wannan jiha.
Mu tabbatar da cewa lungu-lungu, sako-sako mun je mun ilimantar, mun faɗakar, mun wayar mu da jama'a kai. Kowa yana da muhimmanci.
Ana dai sa ran gudanar da irin wannan tattaki a matakin yankunan ƙananan hukumomi nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau,